A nan ne gida, a masha Allah, masha Allah.
To amma muna so ne ka mai wa'azin da idan ya ji jikin shi zai yi la'asar.
A insha Allah.
Wata aya da ka sani wanda an yi mutum zai imani.
Duk wata aya da hadisi da ka sani za ta in ya ji zai da laftu.
Insha Allah. A insha Allah.
Mu dai kun mu ga ya fara sakin mana.
Insha Allah akwai zafafa. Insha Allah. Insha Allah, masha Allah. Bismillah.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Kasimu. Dan yi. Yawwa. Sannunku. Wannan kuma fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni? Na gajiya.
Shine mahaifin nan.
Okay, shine mahaifin naku. Allah sarki mutumin kirki.
Wallahi.
A zahirin gaskiya alhajin Allah, irin abubuwan da kake ya munana. Allah ya yi ma tarin dukiya, Allah ya yi maka arziki, amma irin abin da kake ya munana saboda Allah ya wadata ka da zuciya amma baka gode mashi ba.
Ai, ni kaina da yanzu zan ma samu 50 a hannunka. Wallahi da na aika yanzu in yara sun siyo min ɗan farau-farau.
Masha Allah. Masha Allah.
Yau unguwan nan idan ka duba akwai talakawa da yawa, Allah ya fifita ka a cikinsu. Amma yau a ce talakan da ke unguwan nan, miyan da ke gidan shi ya fi miyan gidan ka daɗi. Saboda haka irin wannan abu ya nuna ne baka gode ma Allah ba. Akwai inda ake mana nuni da cewa fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis.
Allahu akbar.
Saboda haka Alhaji, ka gode wa Allah idan ya baka arziki, ya wadata ka da dukiya, idan har ka gode mashi zai ninka mana ya ƙara ninka maka. Idan ko baka gode mashi ba, sai zo ya kaya ya ansha kayan shi. Waɗannan yara naka da kaga Allah ya baka su, suna son ka ne, shi sa har suka zo suka same ni suka kawo mai koke a kanka. Ni kuma a matsayin mana malamai ya kamata mu zo mu muku nasiha, saboda idan ba mu yi muku nasiha ba Allah zai tambaye mu. Wannan haƙƙi ne muka zo muka fitar maka.
Assalamu alaikum. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Insha Allah, masha Allah. Masha Allah. Ah, alhamdulillah, masha Allah. Ai saboda Allah muke yi. Yawa.
Baba, bari mu je mu dawo.
Insha Allah. Ah, insha Allah. Assalamu alaikum. Ah,
Insha Allah. Duk wata imani.
Ai duk wata imani, duk wani ikilasi ya riga ya shige shi. Na janyo sai da na zuƙo. Tsayawa ne ni nazari sosai sosai akan zafafin da zan wannan ɗin shi dama. Har kuka yake wannan kukan. To ba wai kuɗin makaranta ba. Ko gida kuke so siya mu. Insha Allah.
Mota kawai za mu hau.
Insha Allah, insha Allah. Ah, insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah, insha Allah.
Bai masu nawa
Insha Allah.
Na gina sa ni a jiki. Dan matsa, dan matsa.
Kamar magana littafan nan, ka san dama akwai littafan da za mu je mu anso.
Yau baba. Da muka fita muka raka malamin da muka dawo, mun dan tsaya mun dan yi wani calculation. Kuɗin da mun haɗa an wannan a dai na yau ko?
Eh, na yau.
Eh, dubu 25.
25.
Baba. Alhamdulillah. Ai mu gode ma Allah. Baba. Baba.
Imani ne.
Imani. Kasan baba yana jibi.
Anya, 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 anya.
Dubu, okay, to 30,000.
Anya, anya, anya kun yi bincike sosai akan wannan malamin kuwa? Ba shi ba ne shugaban 'yan fashin nan da suka zo suka sa hatta loka biyu ma ba su bar shi ba. Anya in an bincika wallahi na cikin barayin nan.
Amma baba, me yasa kuka?
Ba sai ina tunawa, ba sai ina tunawa. Mudu uku na siya, mudu uku na siya. Ba su da mutunci. Haka, da ƙyar loka biyun ne rage.
Dama ba wa'azin ne ke sa kukan nan
Kuma wallahi tuwon shinkafa na so amin da shi.